Sale.
Alhaji.
Wallahi idda ka san masifa haka na kwana ina tunanin yarinyar nan jiya.
Kwana? Abin har ya kai ga haka?
Ai ya wuce nan. Ya wuce nan Sale.
To.
Wallahi.
To wai ba nan ba Alhaji. Idan maganar yarinyar nan ta tabbata cewa mata aure ce, to ya za a yi kenan?
Sai mijin ya lissafin nawa ya kashe a biya shi. Ya je wata harkar Allah kuwa.
Alhaji, sai ka ce wani business?
To business ne mana. Ai business ne babba. Ka fa san suna irin wannan basarwar.
Allah.
Idan Allah in kuma ka ji tsoro shikenan kai kuma an bugar da kai. Allah kuwa.
Sai mu hakura kenan mu koma.
Wannan ma dai ai ba zancen haƙuri tunda har Allah ya kawo ni gurin ta ai. Ba dai nan ta shiga ba? Ka samo mana yaro mana.
Yawwa, ga wani yaro nan ma.
Yawwa.
Ka zo ɗauko a bakka. A nan gidan kake?
Na ne.
Na gajiya. Ba gajiya, nan gidan kake?
A na siyo gyaɗa ne.
Au to.
Eh.
Gyaɗa tubus ko marau?
Marauci.
Marau ce?
Eh.
Akwai wata budurwa a gidan nan. Wannan ka take?
Hawa kenan?
Hawwa'u.
Eh.
Hawwa'u kulu. Ita za ka je maza ka ce ana sallama da ita.
Ta.
Hanzarta.
To kaga yanzu ka tabbatar da cewa dama ƙarya ne ba ta da auren ko?
Na yadda. Tana fito dai. Wannan al'amari.
Tana zuwa.
Tana zuwa?
Eh.
To a'a, zo zo zo. Ai ba a yi haka ba. Ka gani? Ka ce hanjin ligidi.
Na gode.
A'a. Kai, Sale, wannan ai ba ita bace.
To, a'a, baiwa Allah. Ah, Hauwa ko?
Na'am.
Ina gajiya.
Lafiya ƙalau, ya aiki.
To, Alhaji, sai ka ɗora zancen.
Ku ne kuke nema na?
Eh, to mu ne dai muka aiki yaro nan gidan, amma wacce muke nema ba ke bace.
Eh, kamar dai da alamun kun yi batan kwatance saboda babu kowa a gidan nan bayan ni.
Wato jiya ne muka biyo wata yarinya sai ta faɗa nan gidan.
Okay, ku kuka biyo Karima kenan ko?
Au, Karima sunanta?
Dan bata ma yi niyan faɗowa ba, ta ga kuna ta faman binta ne kuma mata aure shi isa ta shigo gidan nan.
Na san ku sarai mata kuna yin irin wannan basaja. Amma don Allah don Annabi kar a haɗa baki da ke a kore mu, saboda mu dai alkhairi ya kawo mu.
Wallahi da gaske Alhaji, mata aure ce. Jiya jiyan nan fita shigo gidan nan take gaya min cewa wasu sun biyo ta suna ta faman tsaida ta. Shi isa ma ta faɗo ta zo ta gaishe ni.
To da Allah ki taimaka ki nuna mana gidan nata, kin ji?
Alhaji, gaskiya ba zan iya wannan aika aikan ba. Ya za a yi na nuna maka gidan mata aure?
Ina so ne in dan yi mata alkhairi a matsayinta na wacce ta ɗauki hankali na. Shine kawai.
To kai yanzu Alhaji, duk 'yan matan da suke cikin duniyan nan, duk faɗin duniyan nan, ka rasa wacce za ta ɗauki hankalinka sai mata aure.
To ai ni duniya ta daban take. Kuma ni a tawa duniyar babu wacce ta ɗauki hankali na in ba ita ba. Ki yi haƙuri da Allah ki kwatanta min gidansu ko kuma ki bani lambar wayarta.
Zan dai iya baka tawa namban tunda ka gani ai bani da wata matsala, bani da igiyar kowa a kaina.
Ke ma ɗin zan karɓi taki lambar, amma fara bani tata tukuna.
Ka ga Alhaji, gaskiya ba zan iya baka namban ta ba saboda ni bana son in saka ka a matsala.
Ai ni babu wani abu da yake zame min matsala. Ke na girma matsala, billahi na girma matsala kowace iri ce.
Mijinta fa babba ne fa a hukumar Hizba.
Yo ko a barikin sojoji yake, ke dai kawai ki kwatanta min gidan ko ki bani lambar ta.
Kaga Alhaji, wai in tambaye ka, wai da menene Kariman da tafi ni ne? Ba fa abin da tafi ni da shi.
A'a, ai ban ki ta taki ba baiwa Allah. Ko ba haka ba? Ban ki ta taki ba, saboda haka ke ma kada ki kitatawa. Abinda nake so ki bani lambar ta ko kuma ki kwatanta min gidansu, kadai abin da nake da buƙata kenan.
Alhaji, ba zan iya ɗaya daga ciki ba.
Ya ki zo da Allah tsaya. Ngwana kwatanta min gidansu ko ki bani lambar wayarta.
To, Alhaji, duk wannan harkar tawa ce? Haba Alhaji, ai dole in kwatanta maka gidansu. Amma yanzu abin da zai faru, ka fara bani numban ka tukun. Kai saving ɗin nawa, sai na baka lambar Karima.
A'a, tsaya da Allah, wai da gaske ɗan Hisba ne mijinta?
Wallahi ƙarya nake maka. Ba wani ɗan Hisba.
Aiki kai wuta ma yake gyarawa karewar ta in gaya maka. Nefa ne mutum.
Ina jin shi ne mijin nata.
A ba.
Ka gan shi can, ina jin fita zai.
Ka gan shi daga jaja da shi wani.
Yawwa. To ni ma jira ni a mota ina zuwa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, waye?
Alhaji Sammani ne. Baiwa Allah, dan Allah dan Annabi ki tsaya ki saurare ni. Idan kika saurare ni za ki fahimci abin da na zo miki da shi.
Wani rashin adalci ne malam da zaka biyo ni har gidan aure na?
Dan Allah dan Annabi baiwa Allah kada ki tafi. Wallahi dan baki san irin ƙaunar da nake miki ba ne. Allah in ki san irin yadda nake ƙaunar ki ba za ki faɗi wannan magana.
Ta ya za a yi in saurare ka? Wallahi maza ka bar ƙofar gidan nan.
To shikenan zan tafi, amma ki sani ina ƙaunar ki, ina ƙaunar ki, ina ƙaunar ki har abada.
Ya aka yi?
Sale.
Na'am.
Akwai matsala.
Me ya faru?
Ladi cewa ta idan ban bar ƙofar gidansa ba za ta yi min ihu.
An ɗauko hanyar samun matsala. Kaga abin da ya kamata yi? Bar matan nan.
Wallahi Allah ba zan iya ba. Allah ba zan iya ba.
To yanzu menene abin yi?
Mu je gidan su Hauwa sai in ƙara mata kuɗi shin ta so ta shawo min kanta.
Hauwa tana cin kuɗi fa. Wallahi Hauwa lasa take.
Ta inda aka hau ta nan ake sauka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah ina roƙonka, Allah ka raba ni da masifar mutumin nan.
Ya zanya da raina, ya zanya da raina, ya zanya da raina.
So, kina ji? A jawankin nan. Na kawo miki romo ki sha. Kin san jiya a dalilin ki naira 50,000 na samu?
Dalili na kuma?
Ina alhajin nan da kika ce yana ta binki kika faɗo gidanmu. To ai ba kowa ba ne face Alhaji Sammani mai dala. Kafa da kafa in gaya miki ya kawo miki alkhairi yarinya kin kusa yin kuɗi.
Ta yaya?
Gidanmu suka zo neman ki. Na ce mishi ni ba fa a nan gidan kike ba. Kuma na ce mishi ke mata aure ce, amma ya matsa ya ce mishi kwatancen gidanku, ni kuma na mishi kwatancen gidanku ya ban 50,000.
Yanzu dama ke sai ki kwatanta masa gidana, wannan wani irin abu ne Hawwa'u?
Haba Karima. Ba ni fa da zaɓi. Naira 50,000 mutumin nan ya bani, ta yaya za a yi niki mishi kwatancen gidanku kuwa?
Yanzu ko 100,000 aka baki ya kamata ki nuna gidana har wani namiji ya biyo ni?
Idan ya zo wai sace ki zai yi? Kina fa da zaɓi. Idan ya zo ki saurare shi ko kar ki saurare shi wannan duk ɗaya, amma ni ba ni da zaɓi akan naira 50,000 Karima.
Amma dai kin san ina da miji ko?
Karima kike ko wace ce? Kina dai da abokin zama. Ai miji wanda zai hutar shi da matar shi, ai shi ake kira da miji. Ba irin mijinki ba.
Ba za ki san waye miji ba, tunda baki da shi baki san darajar shi ba, shi yasa ke wulaƙanta shi.
Kin ga, ni fa ban wulaƙanta aure ba. Kawai dai ni ba zan miki bakin ciki ba ne, sai dai ki wa kanki bakin ciki. Saboda wannan mutumin da kike gani ɗumbin dukiya yake da shi ba ɗan kaɗan ba. To wallahi shashanci ne dai ki kau da kai daga irin wannan garaɓasar.
Garaɓasa? Kamar ya garaɓasa?
To wannan mutumin Karima in kika aure shi to aikin tsunduma cikin daula kenan har abada in gaya miki.
Yanzu Hauwa ki zo har gidan mijina ki kawo min tallar wani namiji ba kunya ba tsoron Allah.
To wai kunyan menene a ciki? Sai ka ce wanda na kawo miki tallan kwarto? Shi ma fa auren ki yake son yayi.
A gaskiya Hauwa'u kalmominki suna ƙona min rai.
Ni fa sai dai ki haƙuri saboda tun da kin san cewa ni ba na ɓoye-ɓoye a cikin al'amurata, harka ce ta ɓaro-ɓaro ga ta nan a fili.
Babu ruwana da ɓaro-ɓaro ɗinki, idan har kika sake kawo min zancen wannan mutumin wallahi sai na kai ki Hizba.
Hizba kuma insha Allah ba zan ƙara kawo miki wannan maganar ba. Amma idan kika yanke shawarar fita daga wahala ki faɗa daula, kina da lambar wayata.
Ai za ki iya ɗaukan waya ki kira ni, shi kuma a kowane lokaci yana nan yana jiran ki.
Wallahi har abada ba za ki ƙara ganin wayata ta kira ki ba idan har akan wannan abu ne. Kuma ina so daga yau kar ki sake zo min gida da irin wannan magana. Don haka ki tashi ki fita.
Ai ni da ke ba za mu samu matsala sai na riga na gama aiki kuma na ci kuɗi na, kin ga tafiya ta an jima. Bismillah.
Tun da kaga ta ƙi ba da haɗin kai, yarinyar nan ba mai kwaɗayi ba ce, ko ba haka ba, tana son mijinta. Abin da nake so ka gane ka fahimta, ka rabu da ita, ga 'yan mata nan burjik a gari, ka je ka duba wacce kake so.
Wato Allah, me yasa kake irin wannan maganar ne? Dan me zaka ce in batta? Wallahi ba zan iya rabuwa da yarinyar nan ba. Ta shiga raina. A shirye nake wallahi da in kashe ko nawa ne don in mallaki yarinyar nan. Allah ka ji na gaya maka sani.
Wane ne ya ce ba za ka iya kashe ko nawa ba ne? Abin da nake so ka gane, matsalar nan ba matsalar kuɗi ba ce, matsala ce ta so. Tana son mijinta. Fakat.
Ba ta karo da manyan kuɗi ba ne, Allah. Wallahi a shirye nake da maka mata miliyan 1 gigita ta. Ka san ku miliyan 1 ta isa wallahi ta kaɗa tunaninta nan da nan ta soya mata tunanin.
Miliyan guda?
Kwarai da gaske.
Siyanta za ka yi?
In ma sayan ne ai sai in saya. Allah wallahi kai ka fi kowa sanin cewar duk abin da nake so bai mun tsada.
Amma miliyan 1 ta yi yawa.
Ka san dai muna magana cinikin Fagi Nigeria Limited ko? Ka san kuma ciniki yayi nisa.
Wannan ai tayawarka na ƙarshe da abin da ka faɗa na tabbata sai sun sallama maka wannan kamfanin.
Ka san tsakaninmu da Alhaji Ɗarimi muna cinikin Ɗarimi Plaza da shi ko?
Wannan ai ka daɗe kana kwaɗayin ta, ai waye bai sani ba.
A nan kaɗai kansa ka san ko a wajen Alhaji Ɗarimi wajen Plaza ka san magana ce ta ɗaruruwan miliyoyin nerori, ba a magana ta sayan kamfanin Fagi Nigeria Limited. Wallahi Salisu, a shirye nake da duka in sarayar da waɗannan saboda Karima. Allah ka ji na gaya maka.
Gani ɗaya kacal? Kallon farko? Haɗuwar farko?
Dan baka ji abin da nake zuciyata ba ne. Allah dan baka shiga zuciyata ka ji yadda nake ji ba ne.
To amma ni abin da nake so ka gane ka fahimta ko ba ka ba. Yarinyar nan ga yanda aka ƙare da ita a zuwa na ƙarshe. Ta wace hanya za ka ba ta miliyan 1? Ka san ga alwashin da ta ci matsawar aka sake komawa ƙofar gidan nan.
Ah, ai, ba sai mu tafi da Ma'azu ba. Alƙur'an muna zuwa da Ma'azu muka yi fakin ƙofar gidan muka jira shi sakaran mijin ya fita. To ba sai na ƙarasa ƙofar gidan da kaina ba, sai in tura Ma'azu da miliyan 1.
Alhaji.
Allah. Kai dai ka taya ni addu'a Allah ya bani, Allah ya bani Karima.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dala dan ne gidan Badamasi?
Eh, nan ne.
Dama Hajiya Sa'a ce ta turo ni.
Okay. Lafiya?
In dama sako ta bayar aka miki.
Sako?
Mm.
Wani irin sako?
Akwai wata farar takarda a ciki, duk wani sauran bayanin yana ciki, zaki iya duba. Sai an jima.
Okay, to shikenan, nagode. Hello? Hawa'u, dan Allah kina ina? Ina neman ki zo gidana yanzu yanzun nan dan Allah. Wallahi Hawa'u kin cuce ni, kin wulaƙanta min aure kamar yadda kika wulaƙanta min aure, haka Allah zai wulaƙanta ki.
Kamanya me ya faru ke mun kike ja mun irin wa'annan mugun alkaba'in?
Ya zaki raina min hankali ki nuna min baki san abin da ke faruwa baccin ke kika ɗauko masifa kika kawo min har cikin gidana.
Ni fanfa magana Alhaji Sammani ne. Na ɗau miki alƙawari yanda Annabi ya bar gidan duniya ban ƙara miki maganarsa ba abin da ya dame ni.
Ba so nake ki daina yi min magana shi ba, ina son ki dakatar da shi ya daina bina. Idan har bai daina bina ba wallahi daga ke har shi sai na kai ku kotu.
Dawowa ya ƙara yi.
Gashi nan. Miliyan 1 ne ya aiko man da shi.
Au dama kuɗi ya aiko miki da shi?
Kina da masaniya haka kenan.
Ah, ya kira ni a waya. Da ya kira ni a waya sai yake ce min wai yana son ya aiko miki saƙo amma bai san ya za a ki ansa ba. Ni kuma sai na ce idan ya tashi aiko miki da saƙon ya ce in ji Hajiya Sa'aya, na san tabbacin cewa za ki ansa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hauwa, sai na yi ƙarar ku a kotu saboda kotu ta shiga tsakanina da ku.
Ke Karima, sa idonki cikin idona kuma ki saurari abin da zan gaya miki.
Ki daina wani tunanin cewa wai za ma ki kai mu kotu da ni da Alhaji Sammani. Saboda idan ku kika ce za ki kai mu kotu, na rantsi da Allah Alhaji Sammani sai ya ɗiyo miki lauyoyi 100, kuma ni da ke haka zai yi farfesun mu a cikin tsakiyar kotun nan.
Idan zai ɗauko lauyoyi 1000 ba abin da ya dame ni ba ne ba, saboda ni na dogara ga Allah ba akan wannan dogara ba.
Sai ki dinga addu'a Allah ya fidda ke cikin halin da kike ciki. Ko ba haka ba? Amma ba wai za ki dinga tunanin wai za ki kai mu kotu ba. Ke wallahi Alhaji Sammani in dai akan maganan nan ne ya wuce tunanin ki nesa ba kusa ba, gwara ma ki daina wani tunanin kotu.
Wannan ke kika san shi, ki ɗau kuɗin shi, ke kika san inda zaki je ki gan shi, ki mayar mai da kuɗin shi. Idan ya mallaki duniya na fi son mijina da shi.
Eh? Anya Karima kina cikin hayyacinki kuwa? Yanzu naira miliyan 1 za a maida ta?
Hauwa, dan Allah ki ɗauki kuɗin nan ki fita, kar mijina ya dawo ya san halin da ake ciki. Jaza min masifa ina zaman lafiya, dan Allah ki ɗau kuɗin nan ki fita.
Ki tsaya ki saurare ni ki ji abin da zan gaya miki Karima. Kin ga miliyan 1 ba nan kusa yake ba. Kake tunanin maida kuɗin nan. Kuma ba fa ke kika kira Alhaji fa kika roƙe shi ba fa, shi ya niyya fa ya ɗauki kuɗin nan fa ya baki.
Tashi ki fita. Ki tashi ki fita ki bar man gidana na ce.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya dai ya na ganki haka yau, lafiya kuwa?
Ba komai.
Haba, za ki ce in ba komai? Kina cikin wannan yanayi.
Amma gaskiya ka ban mamaki da kasa gane abin da yake damuna.
Shikenan. Wallahi na kwaso yunwa.
To, kaga sai in kwaso ma abinci ka ciki na.
Ya kamata.
To ya karatun mamana? In ji dai babu wata matsala ko? To, ikon Allah. Yaushe? A'a, to Allah shi ba da sa'a. Allah ya sa a yi a sa'a mamana. Eh, na'am. Ina ji. Kamar nawa kike da buƙata? Miliyan 1 ta yi? To shi kenan, zan miki transfer yanzu nan insha Allah. Adalla. Ga ta nan ita ma maman naki tana ji. To ta tana ansawa, tana gaishe ki. Sai da safe.
Miliyan 1 fa na ji kana cewa Alhaji.
Eh, menene?
Haba Alhaji. Ya yarinya tana makaranta zaka tura mata kuɗi miliyan 1 kuma ko ka tambaye ta ba me za ta yi da su baka tambaye ta ba.
To menene amfanin tambayar tata? Saboda duk abin da mamana ta ce za ta saya da kuɗin nan, kin san dai ba hana ta zan yi ba. To dan me zan tambaye ta me za ta saya?
Amma Alhaji, yaushe yarinyar nan ta tafi makaranta da har za a ce kuɗinta ya ƙare? Lokacin da za ta tafi ma fa Allah kaɗai ya san abin da ka bata. Gaskiya Alhaji, ka gyara tsarinka akan yarinyar nan.
Ni dai duk abin da mamana ta ce tana so, ko menene shi kin san sai na samar mata da shi. In ma ba ni da shi ko ina yake sai na siyo mata shi. To menene amfanin bata lokacin kina bata yawon kina ba, saboda kin fi kowa sani a duniya cewar haka nake tsakanina da ita.
Allah ya kyauta.
Ya kyauta wanda ya fi haka. Wa alaikumus salam wa rahmatullah. Sale, alhamdulillah. Canai ya kamata fa mu bi sahun saƙon nan gobe ko? A'a, to me za a fasa? Eh, to haka ɗin ma za a yi. Allah ya samu dace sai to Allah ya kai mu gobe. Allah ya kai mu gobe. Ah.
Ya zan yi da raina, ya zan yi da raina, ya zan yi da raina.
To wai a maimakon mu tafi gidan kai tsaye, me zai hana a yi wa Hauwa waya ta ba da lamba ta turo, in ya so sai ku yi magana, maimakon mu ce mun tafi gidan kai tsaye.
Wannan ma shawara ce.
Yawwa.
Ya zan yi da raina, ya zan yi da raina,
Bar a kashe wannan.
A kashe?
Eh.
To mu dan ba da awa ɗaya.
Wacce awa ɗaya? Mu nufi gidansu kai. Miliyan 1 nake da ita a gidan nan dindi. Ka san ko ba shimfiɗa fuska ba har ta tabarma sai na gani. Ya kwana kawai mu tafi gidan.
To shi kenan.
Shiga wancan gidan wancan. Ka ce wai ana wai mai gidan yana nan? Ka ji da kyau? Wai mai gidan yana nan? Abin da ka tambaya kenan. Maza.
To yanzu idan kuma ya fito fa?
A'a, ya fito ba irin aikin wayar da nake yi ba.
Eh.
Sai a nemi cikin gidajen da nake gine gine ko dan irin 2 bedroom ɗin nan ne. Amma ka masa a ce masa wayar. Allah ko da in yayi ko zan sake ni.
Ga wayar nan zaka bashi za ka ƙwace mai mata? Naira miliyan 1 ba ƙaramin banna za ta yi a gidan nan ba.
Ai ka san kuɗi shi isan ya muke neman su dan mu huci ta kai.
Gaskiya.
Ya? Ba nan?
To.
Ba shi naira 100. Akwai 100 wurin ka ko?
Eh, akwai 100.
Eh.
Maza sa aljihunka. Maza tafi wasa.
Ni ma din ina zuwa. Ni ma zan je wasa.
Ina za ka?
Ina zuwa.
Ah. To.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Waye?
Alhaji Sammani ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya?
Lafiya kalau yarinya. Wallahi ba karki firgita. Ko ba haka ba. Ya kamata ki gane irin ƙaunar da nake miki baiwa Allah.
Dan Allah kai wani irin fajirin mutum ne. Anya ka san darajar aure ko ba ta nan aka haife ka ba?
Wallahi ni ma din ba haka nake ba. Kawai dai saboda irin ƙaunar da nake miki ne shi isan ya ce ga na kasa haƙuri. Amma don Allah don Annabi ina so ki tsaya a hankali ki fahimce ni.
Ba zan taɓa fahimtar ka ba saboda kai ma baka fahimci ubangijinka ba. Kuma bari in gaya ma, duk ran da ka sake zuwa ƙofar gidan nan wallahi sai na sanar da 'yan gidan rediyo, duniya ga baki ɗaya sai ta san halin da kake ciki.
Kina ji ko? Wallahi baiwa Allah ni ma din ba fajiri ba ne. Ko ba haka ba. Amma yadda ƙaunar ki ta ɗibe ni shi isan ya na ji ni dai ba zan iya haƙuri ba. Ke baiwa Allah, a shirye nake da in ƙara miki wani abu akan abin da na aiko don dai ki kashe auren ki ni ki aure ni. Wannan shine maganar gaskiya.
Baka da kuɗin da zaka ruɗe ni da shi, inda kana da kuɗin da zaka ruɗe ni da shi da ba zan mayar ma da kuɗin ka ba. Dan haka ina son ka bar ƙofar gidan nan kafin in tara ma mutane.
Ban gane kin mai da kuɗi ba.
Kuɗin da ka turo a kawo min na kira Hauwa'u na ba da ta mayar ma.
Ita Hawwa'u? Eh?
Saboda baka da wani kuɗin da zaka ruɗe ni da shi.
Ita Hawwa'u kika ba da? To. Shikenan ba damuwa. Ba damuwa, nagode.
A'a. To,
In kai Sale, akwai matsala.
ka bar mata kuɗin kuma?
Ina kuɗin wai kaji shashashas. Wai Hawwa'u ta kirawo ta ɗauki mai kuɗin ta bata.
Ta baiwa. Hawa Hawa miliyan 1?
Eh, wai ita ta san inda nake. Kwarai da gaske. Mu je gidan su Hawwa'u. Ta ce wai ai ta Hawwa'u ta san inda nake.
Wanne irin shashanci ki ɗauki miliyan 1 ki
Ba takara bace. Kaga gidan a kulle.
Shine fa. Abin ya bani mamaki.
Kaga ga wani mutum can zaune akan benci. Allah tambayo min shi da Allah ina mutanen gidan suka ko sun yi tafiya ne.
Ka sami shirin da
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina gajiya? Ya gida? Ya hutawa? Alhamdulillah. Ah, ina tambaya ne mutanen gidan nan.
Wannan gidan sawa kenan.
Yawwa, Hauwa.
Sun tashi.
Sun tashi?
Sun tashi.
Yaushe?
Jiya da yamma.
To ina suka koma?
Na Ibawa.
Da Allah na iba wajen ina ko zaka kwatanta mun?
A'a, ban sani ba wallahi. Kawai dai abin da na sani, ta faɗa wa matata za ta dawo gobe, za ta ƙarasa kayanta da ta bari. Lafiya dai ko?
Ah, lafiya lau. Lafiya kalau. To na gode, na gode.
Kazamin shirin da hankalin ban ji daɗinsa ba. Ina waiwaye, ina zan zauna in samu sanyi.
Sale, ya aka yi?
Ai sun tashi.
Sun tashi?
Wallahi wai sun tashi.
Kenan ta gudu da kuɗin?
Idan ma ta bata kenan.
A'a. Ta bata. Ai ba za ta yi mata ƙarya ba.
Alhaji, wallahi za su iya haɗa baki a ce Hauwa ta gudu domin su raba kuɗi.
Ba za su haɗa baki ba, Sale. Duk yadda aka yi Karima ta ba Hauwa kuɗin nan. Kani fa wannan gaba ɗayan ta dama ni ban yi da ita ba. Tana da garin, tana da ruwan marasa gaskiya.
Eh, gaskiya ne.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kai, ya gida?
Lafiya lau, sannu da zuwa.
Kin kusan wani abu? Na ji ƙarshen alheri.
To, ai gashi nan na gani a fuskarka.
Kin san Alhaji Sammani mai dala? Ya dai?
Dama ka san shi?
Ban san shi ba. Ya dai kira ni ne a waya kan zo ofis in same shi, yana so mu yi magana da ni.
A gaskiya ni ina tsoron manyan masu kuɗin nan. Kar su je su aikata ma wani mummunan abu.
Kar ki damu. Kin san ba kowa ba ne yake aikata mummunan abu. Kin ji ko? Ni kawai gani yake kamar wata dama ce ta zo.
Allah ya sa haka ne.
Amin.
Wato Badamasi, ina ta ƙoƙari neman hanyar da zan gabatar maka da irin abin da nake buƙata a gare ka, na kasa samo wata, ko in ce madaidaiciyar hanya da zan saƙa maka saƙona.
Kawai kai mun bayani.
Dama ce nake so in baka da za ka mallaki naira miliyan 5 naka na ƙashin kanka.
To, ina jin ka.
Wata rana ne ina tafiya akan mota. Na shawo wata kwana sai na ci karo da wata yarinya. Tun da nake ban taɓa yin karo da yarinyar da ta ɗauki hankali na kamar ta ba.
To, ta yaya na shigo cikin wannan magana ni kuma?
Alhamdulillah.
Naka bani da kanwa ko wata 'yar uwa da zan iya cewa zan baka.
Za ka iya taimakawa ba don komai ba. Tun daga ranar da na ga yarinyar nan, ina gaya maka ba a taɓa yin daidai da saƙon ɗaya ya wuce ba na tunaninta.
Yanzu ta yaya zan iya taimakawa wannan magana?
Alhamdulillah. Wannan yarinya da na ci karo da ita matar ka ce.
Matata? Amma har ka iya tattaki ka kira ni ka ce in zo in same ka saboda ka tattauna irin wannan magana da ni akan matata?
Kamar yadda na gaya maka ne, dama ce ta zo gare ka, zan baka dama ka sake ta, sai ka zan baka miliyan 5 ka sake ta saboda samun aure ta, sai kai amfani da kuɗin ka kai ma ka je ka auro ta kwanta maka.
Kana tunanin cewa kuɗi za su iya sawa ka siyi soyayyar matata?
Miliyan 5 fa na ce. Ba ma sai idan baka san menene miliyan 5 ba, ina tabbatar maka da cewar naira miliyan 5 idan ka shiga kasuwar 'yan mata da ita, ba ma a maganar kasuwar zawara, in ka shiga da kasuwar 'yan mata da naira miliyan 5 wallahi sai ka darje.
Alhamdulillah, tunda in har na shiga kasuwar mata zan iya darjewa, ya kamata kai ma ka shiga kasuwar mata ka ɗau miliyan 5 ɗin ka darje abin da kake so.
Ai abin da nake yi kenan, ba banza zan taya ka.
Ai soyayya ta fi wannan kuɗin da kake magana akai. Ya kamata ka san wannan.
Ka san miliyan 5 kuwa? Kar ka yi wa kanka ganganci, dama ce wallahi yake baka. Kar ka yi wa kanka wannan sawarwarin Allah ba da masu.
Ko?
Yes.
To, soyayya da ke tsakanina da matata Ka saka tsinka ta ba, balle haka mallake ta. Ka ji ko?
Soyayya.
Kar ka sake mu wannan magana.
Soyayya.
Nan gaba ko a hanya gani ka tare ni ka sake gaya mu wannan magana, wallahi ranka ya dubu sai ya ɓaci.
Soyayya.
Wannan ya zama karo na ƙarshe.
Yanzu kai kana quantifying, kana auna soyayya da naira miliyan 5?
To a rashin soyayya ne sa yanzu baka da kwanciyar hankali. Da yanzu matar da kake da ita a cikin gida tana nuna ma soyayyar, zaka fito kana neman wata?
A'a.
Inda za a tabbatar ma da cewa soyayya ta fi kuɗin kenan. Ga kuɗin amma ba kwanciyar hankali.
Ah. Kaga to ji, zan ƙara maka miliyan 5 ya zama miliyan 10. Badamasi! Inna lillahi. Wai yanzu samarin nan ne dama haka suke bautawa soyayya ne? To miliyan 5.
Sai dai mu haƙuri. Duk da ike dai yana ce mana akwai alamun za ki iya samun idanunki su dawo. Amma irin kuɗin da za a kashe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi da kake a wani yanayi ne sai tausayin ke kama ni.
A kullum fatanmu shi ne Allah ya haɗa mu da mai zuciya ba mai dukiya ba.
Ni fa ban karaya ba. Ke ma bana so ki karaya, kin ji ko?
Makanta mutuwar tsaye ce. Duk wanda ya maka sanadiyan warkewa daga wannan lalura, ina ganin a duniyan nan baka da masoyin da ya wuce kamar sa.
Kamar dai yadda wannan makauniya ta yi sa'a, da Allah ya rage ta ta hanyar hana ta idanu, sai ya kawo mata mai jin kanta.
Au, ba dan Allah ma kai ba kenan. Kai ba ce ka ji ka gani.
Magana dan Allah ai dan Allah ne, amma kuma abin da ake duba shine akan ki fa na rasa aiki.
A da kenan Abdulmalik, yanzu ba na son ka.
Wai ke Rahina baki da hankali ne, me yake damun ki ne?
Kaina kalau da raina ba za a haɗa da wanda ba na so ba.
Makanta biyu. Idan Allah ya yo ka makaho ne kai, ko baka makance a ido ba, ka makance a zuci ko a wani fannin.
Akwai wanda zaka ga kana son shi, shi kuma baya son ka. Akwai wanda kake so shi kuma baya son ka.
Ala irin timayen nan ne wanda suke yan mata ƙarya su ta musu surutu, ba su da kokobo a jikinsu.
Har na tuna kalmar da ka gaya min farkon haɗuwa na ni da wai cewa zaka aure ni.
Ai ke dai ana cin ƙoriya ba a tunan cikinsa, da gaske nake ma.
Makanta biyu daga kamfanin Multipurpose Concert.
A iya gwaje-gwajen da muka mata ya nuna gaskiya ba ta iya samun gani ba.
Kullum kuna tare da ita, a ce yarinyar nan hatta kai munzalin da za ta riƙa kwana a waje.
Ke yanzu har daɗi ke ji kina murna iyayenki suna fushi da ke? Hanyar da kika ɗauko ba kwata-kwata ba wadda za ta ɓulle da ke bace.
Wai shin kai kana ganin zan yadda a mun auren dole ne?
Makanta biyu, jaruman shirin Ali Nuhu, Rabi'u Rikadawa, Fati Shu'uma, Aishatul Humaira, Asma'u Sani, Baba Karami, Shu'aibu Idris Lilisko, Sani Garba SK da dai sauran jarumai.
Dama a cikin gidan da nake? Kai ƙwaya akwai daɗi fa.
Kowa ya ga biri fa da bakin hannunsa ya gan shi, kuma sannan dumu-dumu na same ki a wannan harkar ta shaye-shaye.
Kina ganin namijin kirki ko zai aure macen da take gantali? Shi kenan ba zan tafi in wataya ba kamar sauran mutane, sai in zauna kamar akuya a gida ko?
Makanta biyu, tsara labari Buhari Isa Ɗandume, shiryawa Hamza Dogo Ɗandago, mataimakin mai ba da umarni Baban Gida Bangis.
Ah, wai kana nufin har yanzu kana nan?
Eh, tunda sake ta kiran wai ba ki daga.
Fita na gaskiya yafi muhimmanci, ka iya dawowa gobe ko?
Gaskiya ne, mahaƙurci mawadaci.
Kai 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 kai. Ina ne nan? Kina nufin a ɗaura min aure nan gidan zan zauna?
Kirkiran labari da kuma ba da umarni Ilyasu Abdulmuminu. Makanta biyu.